Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan kafa da nake gabatar da darasi na Hausa, naku Yakubu Muhammad Harun. Yau za mu ɗauki karin magana na 23 wanda yake cewa a sake ni, wai an cewa na ɗaure ya faɗi gaskiya. Idan aka ambaci wannan karin magana, ana nufin ko kuma wannan karin magana na nuni ne ga cewa duk irin mawuyacin halin da mutum ya tsinci kansa a ciki, idan har in yana so ya samu mafita, to dole sai ya bi hanyar da ta kamata ya bi, ko kuma duk irin amsar da ake buƙata daga gare shi idan aka yi masa tambaya, to ya kamata ya faɗi irin amsar da ta dace ta yadda zai iya samun kuɓuta daga wannan tuhuma da ake masa ko kuma daga wannan zargi ko tambayoyi da ake masa. Misali ne, a samu mutum yana cikin hali na rashin lafiya, idan aka tambaye shi cewa ba ka da lafiya ne? Yana iya cewa ku dai kawo magani ku ba ni ku gani, idan na sha sannan za ku fahimci cewa lallai ba ni da lafiya idan kuka ga na warke. Kenan a taƙaice yana nufin a ba shi magani ya sha kenan. Ko mutum yana cikin hali na jin yunwa ko ƙishin ruwa, idan aka tambaye shi kana jin ƙishin ruwa ne? Yana iya cewa ƙwarai, ku kawo ruwan ma ku gani, ko kuma ƙwarai yunwa nake ji, ku kawo abinci ku gani. A taƙaice dai idan aka ce an ce wa na ɗaure ya faɗi gaskiya ya ce a sake ni, ana nufin mutum ne da ke cikin wani mawuyacin hali, wato wani hali na ƙuncin rayuwa, sannan sai aka yi masa tambaya dangane da irin wannan hali da yake ciki, to sai ya ba da amsa kwatankwaci ko kuma daidai da yadda ta dace da irin tambayar da aka masa, wanda ke haska ko ke da alaƙa ko kuma dangantaka da irin wannan hali da yake ciki. A nan zan dakata tare da fatan za mu haɗu a darasi na gaba. Naku Yakubu Muhammad Harun.